فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan sabuwar Jami'ar Bayero ta Kano. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 17 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 10 ga watan tara miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 63 a wannan littafi. Wannan littafi, kamar yadda aka sani, Ibn al-Qayyim ya tara abubuwa ne mabambanta waɗanda dukkaninsu suna cike da fa'idoji, shi yasa ya sa masa alfawa'id. Fa'idoji ne mabambanta, amma galibinsu suna ƙwanƙwasa zukata, suna kira zuwa ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala da komawa gare shi. Wannan fa'ida ta gaba yake cewa idza jara 'ala al-'abdi maqdurun yakrahuhu falahu fihi sittatu mashahid. Duk sanda wata kaddara ta auka wa bawa wacce baya santa, wato kaddara mara kyau da baya so ta samu bawa, to yana da abubuwa shida da zai hanga, yana da mahanga guda shida. Ahaduha, mahanga ta farko, mashhadu tauhid, mahanga ta tauhidi. Wa anna Allah huwa alladhi qaddarahu wa sha'ahu wa khalaqahu. Allah shine ya kaddara faruwar wannan abu, kuma shi ya ga damar faruwarsa, kuma shi ya halicci abin. Wa ma sha Allahu kana, abinda duk Allah ya ga damar faruwarsa zai faru. Wa ma lam yasha lam yakun, abinda Allah bai ga damar faruwarsa ba, ba zai faru ba. الثاني mahanga ta biyu, mashhadul adli, mahanga ta adalci. Wa annahu madin fihi hukmuhu, ya san cewa hukuncin Allah mai zartuwa ne, mai zartuwa ne a kansa. Adlun fihi qada'uhu, sannan abinda Allah ya zartar a kansa kuma adalci ne. الثالث abu na uku, mashhadur rahma, mahanga ta rahma. Wa anna rahmatahu fi hadha al-maqduri ghalibatun li ghadabihi wa intiqamihi. Rahamar Ubangiji a cikin wannan abu da ya kaddara lalle tarin jayi fushinsa, tarin jayi ukubarsa. Wa rahmatuhu hashuhu, kuma cike yake da rahamarsa. Hashuhu ay mil'uhu. Arabi, abu na huɗu, mashhadul hikma, mahanga ta hikima. Wa anna hikmatahu subhanahu iqtadat dhalika, cewa lalle hikimarsa ce ta hukunta faruwar hakan. Lam yuqaddirhu sudan, ba a banza Ubangiji ya kaddara faruwarsa ba, wala qadahu abathan, bai kuma zartar da shi dan wasa ba. Al-khamis, abu na biyar, mashhadul hamdi, mahanga ta godiya da yabo ga Allah. Wa anna lahu subhanahu alhamda tamma ala zalika, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana da cikakkiyar godiya akan haka, min jami'i wujuhihi, ta kowace fuska. As-sadisu, mahanga ta shida, mashhadul ubudiyya, mahanga ta zaman sabawan Allah. Wa annahu abdun mahdun min kulli wajhin, kuma lalle shi bawa ne tsantsar bawa ta kowace fuska. Tajri alaihi ahkamu sayyidihi, hukunce hukuncen sayyidinsa, shugabansa, tana gudana a kansa. Wa aqdiyatuhu Da abubuwansa da ya zartar, bi hukmi kaunihi milkahu wa abdahu, saboda kasancewarsa mallakar Ubangiji ne shi, kayan Ubangiji ne shi, sannan bawansa ne. Fa yusarrifuhu tahta ahkamihi alqadariyyati, zai jujjuya shi ya sarrafa shi ƙarƙashin hukunce-hukuncensa na ƙaddara, kama yusarrifuhu tahta ahkamihi ad-diniyya, kamar yadda yake sarrafa shi ƙarƙashin hukunce-hukuncensa na addini. Fa huwa mahallun li jarayani hadhihi al-ahkami alayhi, shi bigire ne na gudanar waɗannan hukunce-hukunce a kansa. Anan malam yana karantar da mu cewa duk wani wanda wani abu mara daɗi zai same shi, dama haka rayuwar take, yau da daɗi gobe ba daɗi, haka rayuwar bawa take. Ubangiji ya halicce mu ne don mu rayu a haka, yau ka ji daɗi gobe ka ji ba daɗi, ba za ta zama rayuwarka duka tun daga farkon ta har ƙarshe iri ɗaya ba. Akwai ranar da za ka yi farin ciki, akwai kuma ranar da za a ɓata maka, wani abu mara daɗi zai same ka. Shi yasa yana daga cikin shika-shikan imani, imani da ƙaddara, cewa duk abin da ya same ka hukunci ne na Allah, shi ya hukunta faruwar abin. Ba wani abu da yake faruwa a bayan ƙasa a cikin bayi ba tare da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara shi ba. Yana nan a cikin ilimin Allah, Allah ya san da faruwar abin, kuma Allah ya rubuta zai faru, kuma shi yake halittar abin yayin da ya so faruwa, kuma sai da mashi'arsa, sai da ganin damansa zai faru. To bawa dole ya yarda da waɗannan matakan ƙaddara guda huɗu. Matakan ƙaddara guda huɗu, ka yarda cewa Allah ya san da abin da zai faru, ba wani abu da yake faruwa ba da sanin Allah ba. Sannan kuma abin da duk ya faru to Ubangiji ya riga ya rubuta shi. Allah ya rubuta maqadirul khalq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 500 sana. Kafin halittar samai da ƙasa, Allah ya rubuta duk abin da zai faru a sama ko a ƙasa da shekara 500. Saboda haka babu wani abu a gurin Allah da yake sabo. Duk wani abu da ya faru to Allah ya riga ya rubuta shi, sannan kuma ba zai faru ba sai da mashi'arsa. Sai Allah ya ga damar ya faru, babu wani abu da yake gudana a cikin masarautar Ubangiji ba tare da ya ga damar faruwarsa ba. Wannan shine cikakken mulkinsa, cikar mulkinsa. Sannan kuma mataki na huɗu shine Allah shi yake halittar abu. Allahu khaliqu kulli shay, duk wani abu da ka sani Allah ne mahaliccinsa. Saboda haka Allah ya halicci komai da ka sani, da kyau da mara kyau duk halittar Allah ne. Wannan su ne matakan kaddara. To duk sanda kaddara ta samu wani bawa wanda ba ta da daɗi, to ya riƙa hango abubuwa shida a cikin wannan abu da ya same shi. Su ne abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake ambata a nan. Duk sanda wani abu ya faru ga bawa wanda bai ji daɗinsa ba, to ya hango waɗannan abubuwa guda shida da zai ambata. Abu na farko, ya hango batun tauhidi. Tauhidi a nan yana maganar ƙaddara. Ƙaddara, yadda da ƙaddara yana da cikin yadda da tauhidin Allah. Ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala khaliqu kulli shay. Babu wani abin da yake gudana ba da yardarsa ba, ba kuma ba da halittarsa ba. Kuma bai san da shi ba, babu shi. Duk abin da yake gudana ya san da shi, kuma shi ya halicce shi, kuma yana gudana ne ƙarƙashin mashi'arsa. To wannan shine tauhidin da ya kamata duk wani abin da ya faru ga bawa ya halarto shi karo na farko, ya yadda da wannan kaddara. Shine ya ce mashhadu tauhid wa anna Allah huwa alladhi qaddarahu wa sha'ahu wa khalaqahu. Allah shi ya kaddara faruwar abin nan, sannan shi ya ga damar ya faru, kuma shi yake halittarsa. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Shi ya halicce ku da aikin da ayyukan da kuke yi. Saboda haka duk wani abu da ya same ka daga cikin halittun Allah ne. Wa ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya ga dama zai faru, abin da bai ga dama zai faru ba. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Duk abin da Allah ya nufa ya faru, to Allah kawai zai ce da shi kun, kasance, sai abin da ya faru. Kuma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba abin da kuka ga dama shi ke faruwa ba, abin da Allah ya ga dama. Shi yasa ya ce ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Walau sha Allahu maqtatala alladhina min qablihim ba'da ma ja'atuhum albayyinatu walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Saboda haka babu wani abu da yake faruwa da Allah ba shi ya ga damar faruwarsa ba. Wannan shine alamar cikar mulkin Allah. Duk wani mai mulki, abubuwa za su yi ta faruwa a ƙarƙashin mulkinsa ba dole ne da yardarsa ba, ba dole ne ya ga damar faruwarsa ba. Wani abin yana faruwa bai sani ba, wani abin kuma ya faru ya fi ƙarfinsa, ba yadda ya iya, ba yadda ya iya. Aka ga wani mai mulkin ma fito ya ce abin ya fi ƙarfin shi, ba zai iya yin wani abu ba. Wannan shi yake nuna maka cewa duk wani mai mulki da yadda ya kai gaji, shi mai mulki ne, mulkinsa naƙis ne, wato tauyayyen mulki gare shi, mulkinsa ƙasashe ne. Akwai abin da ya fi ƙarfin mulki, wato ya fi ƙarfinsa, ba zai iya ba, komai yadda yake ji da kansa. Don haka bawa ya halarto da tauhidi shine abin mahanga ta farko. Mahanga ta biyu shine mashhadul adl, ya hango adalcin Ubangiji, ya hango adalcin Ubangiji. Allah baya yin wani abu ba bisa adalci ba. Adalci shine Allah subhanahu wataala yana aje komai a bigiransa, yana aje komai a bigiransa. Allah ba zai ɗauki mutumin da yake na kirki, ya yi wa Allah ɗa'a, ya yi masa biyayya, Allah ya kama shi azabta shi ba. Allah baya yin wannan, domin wannan ba aikin mai adalci ba ne. Wanda ya yi masa biyayya, ya yi masa ɗa'a, bai saba masa ba, kuma ya kama shi azabta shi, Allah ba zai yi wannan ba. Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum kana Allahu shakiran alima. Me Allah zai yi da azabtar da ku, in ji shi, yace me zai yi da azabtar da ku in kun yi imani kun yi godiya? Sai za ku yi imani ku yi godiya, me zai sa Allah azabtar da ku? Saboda haka adalci shine sanya komai a mahallinsa. Kishiyar adalci shine zalunci. Ubangiji kuma baya zaluntar kowa. Ma wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra. Baya zalunci duk kankantarsa, baya zalunci. Ni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ce na haramta wa kaina zalunci, kuma na sanya zalunci ya zanto haramun tsakaninku, don haka kakku zalunci kawunanku. Korewa Allah zalunci yana nufin tabbatar masa da cikakken adalci, shine ma'anar kore masa zalunci. Cewa ba azzalimi bane, abinda ake nufi shi mai cikakken adalci ne. Shi yasa yake son masu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, yana yin umarni da ayi adalci. To saboda haka bawa ya tuna cewa abin da Allah ya masa ba zalunta sai ba, kaddaran nan da ya hukunta masa ba zalunta sai ba, akwai dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya masa haka. Don haka hukuncin Allah da ya hukunta zai zartu a kansa, sannan kuma abin da ya zartar a kansa adalci ne. Yace madin fiye hukmuk adlun fiye qada'uk, hukuncin da ka yanke min ba wanda ya isa ya dakatar da shi, sai ya kasance, sai ya zartu. Hukuncin da Allah zai yanke babu mai tsayawa a gaban wannan hukuncin ya hana shi zartar da shi. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah in yi hukunci ba mai tsayawa ya hana zartuwar hukuncin Allah. Shine madin fiye hukmuk adlun fiye qada'uk. Kuma duk abin da Allah ya zartar, ya riga ya zartar da bawa bayan ya yi masa hukunci da shi kuma ya zartar masa, to adalci ne. Saboda haka babu wani abu da yake samun bawa Daga Allah subhanahu wata'ala kuma ya zanto Allah ya zalunce shi. Allah ce baya zaluntar kowa, kuma wace riba zai ce dan ya zalunce ka? Me zai karu da shi? Abin da zai karu da shi. Yana da buƙata ya zalunce ka ne? Baya buƙata. Saboda ka duk abin da kaga Ubangiji ya hukunta maka, ka karɓe shi a matsayin hukuncin Allah ne na adalci. Kada ka tuhumi Allah da cewa ya yi maka wani abin da kai baka cancanci haka ba. Ka riƙa cewa ni ban cancanci Allah ka yi min haka ba. Ya aka yi kasan baka cancanta ba? Arne shi yake faɗar wannan, ya ce shi bai cancanci a yi masa wannan ba, kuma arne ne. To kaga yana arne kuma ya ce bai cancanci Allah ya masa ba, shi ne ma ya cancanci a yi masa. To duk abin da Allah ya hukunta maka ya zartar, to ka karɓe shi a matsayin adalci ne. Wannan ita ce mahanga ta biyu. Mahanga ta uku, ka riƙa hango rahama. Ka dinga hango rahama a ciki. Ko da a zahirinsa wani abu ne da kake ganin ba mai daɗi ba, to ka sani cewa rahamar Allah ta yarwaci komai, kuma rahamar Allah ta rinjayi fushinsa. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Lokacin da Allah ya yi halitta, ya rubuta wani littafi yana rubuce a wajensa. Inna rahmati sabaqat ghadabi, rahmata ta rinjaye fushina. Saboda haka wannan abun ka kaddara cewa duk da cewa wani abu ne da ba ya da daɗi, to ka kaddara cewa akwai rahama a ciki. Wataƙila da za ka nutsu, za ka ga cewa akwai dalilin da ya sa Allah ya maka hakan. Wani abu, wata baiwar da Allah zai maka, sai ka biyo ta cikin wahalhalu kai gare ta. Wani lokacin bala'in ma in yayi yawa, to sannan baiwar take karuwa. Ka duba kisar Annabi Yusuf alaihi salam, tana karantar da mu wannan. Ka duba tun sanda ya fara samun hasada ta ƴan uba da ƙiyayya, wannan jarraba ce. Sai aka zo aka jefa shi rijiya, kururumar rijiya, tana ma jarraba ce. Sannan aka zo aka fito da shi, aka sayar da shi a matsayin bawa, wannan jarraba ce. Ya zo ya gamu da fitina ta matar Azizu, kaga wannan ta ma babban jarraba ce, duk ta fi sauran ma. Wanda ya zaɓi ma ya zaman kurkuku a kanta, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ya tafi kurkuku, ya je ta zama. Duk wannan jarraba ce, amma ƙarshe ina ta ɓulle? Ina ta ɓulle masa? Ya zama shine ke da wuƙa da nama a Masar gaba ɗaya. To da tun daga rijiyar nan ƴan uwansa sun cire sun mai da shi wajen babansa, shikenan fa labarin ya ƙare. Amma haka Allah ya ta jan shi cikin wannan jarraba bayan jarraba bayan jarraba, dan abin da zai bashi ya zama ƙato. To wata jarrabar a ƙarshen ta wani abu ne mai daɗi. Ka riƙa sa cewa akwai rahama ta Ubangiji, kuma rahamarsa tunda shi ya faɗi haka ta rinjaye fushinsa, to akwai wata rahamar da wataƙila kai baka hango ba da za ta same ka. To ka riƙa hango wannan, kana kyakkyawan fata, amma kada ka riƙa kuka kana kai ka ƙare ne, shikenan rayuwata ta ƙare, na gama. Shi ma arne ne yake faɗa haka, ce I'm finished, I'm finished. Wai shi shikenan shi. Saboda shi kawai wannan iya ga hangensa kenan, baya tunanin watakila akwai ƙofa a gaba. Waye za a jefa cikin teku a cikin dare ya fada kuma wani kifi ya haɗiye shi ko ya fito, ba wanda Allah subhanahu wataala ya abin nan ba. Wanda yake Allah subhanahu wataala ya sanya wannan hanya ce da zai fitar da shi, ya yafe masa abin da ya sai haka. To ka duba rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dukan ta jarraba ce. Tun lokacin da ya fito ya ce shi manzon Allah ne. Saboda haka wannan haba haba da yake gani a fuskar Quraisha duk sai ta canza lokaci ɗaya. Duk sai aka juya masa baya, har na kusa da shi. Aka sa masa ƙahon zuƙa, aka tsane shi, aka tsane duk wani wanda yake matsa kusa da shi.
Yayi ta shiga bala'i iri-iri, aka yi ta kai masa hare-hare iri-iri, amma da ƙarshe ya abin ya kasance? Gashi Allah ya bashi nasara da bai taɓa ba wani annabi ba tun da aka kafa duniya. Ba kuma wani wanda ya fito ya kawo wani gyara a cikin a bayan ƙasa da ya nasarar da maza Allah ya yi. Babu wani annabin da ya yi nasarar da maza Allah ya yi. Annaba ana tura su zuwa ga iya mutanensu, amma ƙarshe wani haka zai tashi ba kowa, da wani mutum biyu. Annabi Nuhu, ka duba shekarun da ya a cikin mutanensa, alfa sanatin illa 50 ama, amma Allah ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, ɗan kaɗan. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ba iya mutanensa kaɗai ba, duk duniya aka aiko shi. Kaga aikin nashi ba ƙarami ba ne. Amma kuma ka duba yau shekara 1000 da wani abu da barinsa duniya, amma ga addinin nashi nan har yanzu, kuma gashi nan mai tsarkin kuma yana nan. An gurɓata sauran addinai, amma nashi ya ƙi gurɓatuwa. Masu son su gurɓata shi ɗin suna ta kawo harare da ƙoƙarin cushe-cushe da yaƙar addinin nashi da fitilar hasken sunnarsa, amma Allah ya tsare abin. Na nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alladhi arsalaka bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Saboda shine addinin ƙarshe, ba wani annabi da za a sake aikowa. Don haka Allah ya tsare addinin saboda hujjar Allah ta tsayo akan kowa. A yau ka ji sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka ji abin da yake umarni shi, dole kai imani. A yau sunansa ya zo kunnanka, ka ji abin da yake umarni shi, to dole kai imani da shi. Kamar yana tsaye gabanka yana kiranka, babu bambanci, baka da uzuri. Allah ya tsare maka addinin, yana nan ana karantar da shi. Duk yadda yake samun ƙalubale iri-iri na ciki da waje, wasu ma gaba ɗaya so suke su yi kansilin ɗin shi kansa ma'aikin Allah daga addinin, su cire shi daga addinin, su ce ƙur'anin kawai ya kawo musu, ya tafi ya bar musu ƙur'anin, su za su yi wa mutane, za su fasalta wa mutane yadda za su fahimci ƙur'anin da baƙin jahilcinsu. To akwai ƙiyayya da ta kai wannan? Da zai ce gaba ɗaya wanda ya zo da addinin shi a aje shi gefe, alƙur'ani ya zo da shi, shi kenan ya gama aikinsa. Ba a buƙatar a ji wani shiryarwa da ya yi, wani nusarwa da yawa al'ummarsa, ba a buƙatar a ji wannan. Bayan kuma Allah ya ba shi wannan damar, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya jingina masa cewa shi mai shiryar da mutane ne. Shi yasa a duk karatuttuka muke cewa na asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu shiryar da ta kai tashi, kuma Allah ne ya bashi wannan damar ya shiryar da mutane, innaka latahdi ila siratin mustaqim. To wasu suke a soke shi daga wannan kujerar, wani katon banza ya hauta shi ya zauna. Ya tsayo. Duk wani abu da Allah subhanahu wataala zai jarrabe ka da shi, ka fahimci cewa akwai rahamarsa ciki. Kada ka ɗeba ƙauna, kada ka cire ƙauna daga rahamar Allah. Ɗauka cewa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Akwai yiwuwar sauƙi ya zo nan gaba. Sannan arrabi'u, na huɗu, mashhadul hikma. Wato abu na huɗu da zaka hango shine ka hango hikimar Ubangiji. Ka yarda cewa Allah subhanahu wataala Hakim ne, kana haliman hakima, al-azizul Hakim. Allah mai hikima ne. Wato baya yin wani abu da yake wofinta daga hikima. A ce ga Allah ya yi wani abu, amma ya yi shi ne haka kawai a banza, ba wani hadafi, ba wata manufa, haka kawai Allah ya yi shi. Allah baya wannan. Wanda suke zare wa Ubangiji subhanahu wataala hikima daga cikin ayyukansa suna babban kuskure. Suna ɗaukan aikin Allah kamar yaro ne da zai yabi duwar watsu a hannunsa sai ya watsa su sama, sai su zubo.
Wani ya faɗa can, wani ya faɗa can, wani ya faɗa a gabansa, wani ya faɗo masa ma. Kaga a lokacin da yake watsa ɗin nan ba ya da wani target na cewa yana son wannan can, wannan can, wannan can, kawai sai inda ya ga ya faɗa. To kaga wannan ka sifanta aikin Allah cewa ba hikima kamar haka yake. Ba dalilin da zai sa Ubangiji ya yi abu kaza. Duk abin da kaga Allah ya aje a gurin, to akwai dalilin da sa aje shi a gurin. Nan gun da ka zauna yanzu akwai dalilin da ya sa Allah ya aje ka a gurin. Kai ne baka sani ba. Wataƙila inda ya ɗan canza ma guri kai bacci, muna karatu ba ka sai baka a nan, saboda a nan ne zaka fice. Ko kai ta saƙe-saƙe. Saka duk wani abu da ka gani Allah subhanahu wata'ala ya yi, to ka yarda cewa akwai hikima, akwai hikima, akwai dalili mai ƙarfi da ya sa Ubangiji ya yi abin a haka. Don haka in wani abu ne ya same ka mara kyau, ka sani akwai dalilin da ya sa, akwai hikimar da ta sa Allah ya yi maka. Akwai aƙidar asha'ira masu cewa inna Allah la yaf'alu shay'an li shay'in. Bayan Allah bayan abu don abu. Da kuma wannan Alƙur'ani duk ya nuna mana ba haka ba ne. Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yayi ta nuna mana hikimar min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an. Min ajli zalika, me min ajli zalika? Saboda haka. Ba shine hikimar ba, fadar hikimar da ta sa. Saboda kaza. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Lita'lamu, Allah yayi halittar sama da dan kusan kaza. Wannan ba ita ce hikima ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Saboda Alqur'ani cike yake da bayanin ayyukan Allah kuma da bayanin hikimar da ta yake. Amma ce Allahu la yaf'alu shay'an li shay'in, wato ya zama aikin Allah abasan, ya zama kamar wasa, kamar wasan yara da suke ba wata manufa. Yaro zai zo ya ta gina gidan ƙasa, da ya tashi ya sa ƙafa ya tattake shi ya tafi. To Allah baya yin wannan. Komai da ka gani da hikima ne. Ba dole ne ka san hikimar ba, ba dole ne ka sani ba. Wani abin ka sani, wani abin kuma ba za ka sani ba. Amma akwai wata hikima guda ɗaya wacce kowane abu da ka sani da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maka, wannan hikima tana ciki, tana ciki. Ita ce na ka san kai bawan Allah ne. Ka ji cewa kai bawan Allah ne, mulkin Allah ne, yana yadda ya ga dama da kai. Saboda ba kai kake yin ganin dama da kanka ba, a'a, Ubangiji yake ganin dama da kai. Saboda duk abin da muke yi na ibada akwai wannan hikimar a ciki. A ce da mu mu yi alwala, a ce da mu mu yi sallah raka'a kaza a lokaci kaza, to ko mun san dalilin da yasa aka ce mu yi haka ko ba mu sani ba. Kasancewa yin hakan kana da jin cewa kai ai bawa ne, shi ko bawa umarni kawai yake bi ai. Baya tsayawa ya fifiƙe cewa sai an gaya masa me yasa aka ce kaza. Ko wani bawa da yake babu shi. Aka ce bawa ne to kawai umarni yake bi. To ka ji cewa kai bawan Allah ne. Haka sai a ce da kai in ka yi kaza yi kaza. Ba lalle ka iya sani ba, ce kana zaune a nan kana da alwala sai kai rihi, sai ce sai ka sake alwala. Me ya canza? Kana nan a yadda kake, kai ba wani abu ya fito bare a ce wani abu ya fito da ya bata jikinka da sauran. Rihi ne kai, amma ce sai ka yi alwala. Ka fiffike ka ce sai an ga maka dan menene rihi sai yake wannan ba wanda zai ga maka wannan. Umarni ne kawai, ka bi umarni. Ka ji cewa bawa ka kai bawan Allah ne. Shi yasa irin sayyidina Abubakar kawai jira suke a ce manzo Allah ya ce ai kaza shikenan.
Inda ya faɗa to shikenan an gama. Ba sa tsaya su zaƙalƙale sai an gaya musu me yasa za a yi kaza. In kana qala faqad sadaq. Shine magana. To duk abin da ya same ka akwai hikima da ta sa Ubangiji ya haka. Wa anna hikmatahu subhanahu iqtadat zalika. Hikimar sace ta hukunta haka. Lam yuqaddirhu sudan, ba a banza Allah ya kaddara faruwar abin ba. Wala qadahu abathan, bai zartar da shi dan wasa ba. Allah bai yi wannan dan wannan ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Ayahsabu al-insan an yutraka suda. Saka Allah bai yi abubuwa haka kawai dan wasa ba, ko dan abin mu a zube, kara zube, ba a samu ba a hana mu. A'a. To haka nan kamar yadda umarni da hani yake da hikima, haka nan hukuncinsa na kaddara shi ma yake tattare da hikima. Alkhamis, mahanga ta biyar, mashhadul hamdi. Bawa yayi hango mahangar godewa Allah, masa godiya. Da abin da ya same ka mai kyau ko mara kyau, ka ce alhamdulillah. Ka ce alhamdulillah. Ka samu, ka ce alhamdulillah. Ka rasa, ka ce alhamdulillah. Ka ci ka ƙoshi, ka ce alhamdulillah. Ka rasa abin da za ka ci ma aka tambaye ka ce alhamdulillah. Kana cikin ƙoshin lafiya, ka ce alhamdulillah. Kana cikin rashin lafiya aka tambaye ka ya jiki, ka ce alhamdulillah. Wannan shine mashhadul hamd. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya cancanci kowane irin yabo ta kowace fuska. Shine ma'anar alhamd. Ka yabi Allah ta kowace fuska a kowane yanayi. Shine alhamd. Bambancin alhamd da ashukur. Ashukur yana kasancewa akan wata ni'ima ce. An gane? Wata ni'ima ce Allah ya baka ni'imar ƴaƴa, ni'imar dukiya, ni'imar lafiya, ne wani abu ne ni'ima, sai ka yi shukur. Ka ce ashkurullah. Amma shi alhamd yabo ne da ake yi wa Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa na kamala a bisa kowane yanayi. Saboda haka shi bai taƙaita kawai ga yanayin ni'ima ba ko daɗi ko samu, a'a. Shi a kowane yanayi ya cancanci ka yi masa wannan yabon. Saboda haka ne ma ya yabi kansa, ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya umarni da a yabe shi, qul alhamdulillah. Saboda haka godiya ta Ubangiji ɗin nan da yabansa ita ce ake son bawa ya zanto tare da ita a farko da ƙarshe. Fil akhirati wal ula. A farko da ƙarshe. Ita ce abin da ‘yan aljanna za su faɗa. قالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Saboda ka bawa a cikin kowane yanayi, sawa'un yana cikin abu mai kyau, daɗi ko mara daɗi, to ya riƙa hango wannan mahangar hamdala ga Ubangiji. Zai ƙara samun kusantar Allah kuma zai ƙara samun soyuwa a wajen Ubangijinsa. Shine ya ce mashhadul hamdu wa anna lahu subhanahu alhamda tamma ala zalika. Allah yana da cikakkiyar godiya da yabo akan haka min jami'i wujuhi, ta kowace fuska, ta kowace fuska. As-sadis, mahanga ta shida, mashhadul ubudiyya. Bawa ya riƙa hango shi bawa ne. In ko shi bawa ne, to bai da nashi zaɓin, sai abin da mai gidansa ya zaɓa masa. Sai abin da mai gidansa ya zaɓa masa. Bawa ba ya da zaɓin kansa. Duk inda aka ce tafi can zai je. Gari ya waye aka kira shi, duk inda aka tura shi, kasuwa aka tura shi, gona aka tura shi, cewa aka ya zauna gida kai ya tafi ko ina. Bawa bai cewa a'a shi ya zaɓe tafi gu kaza. To ba bawan ba ne. An ce zai yi ni a tsaye, a tsayen zai yi ni. Ya yi ni a zaune, a zaune zai yi ni. Abinda aka ce shi zai ci, shi zai ci. Baya da zaɓi.
To ka tuna kai bawan Allah ne, kai bawansa ne, shi zai sarrafa ka yadda yake so, kamar yadda yake sarrafa ka da hukunce-hukuncensa na addini, ya ce ka yi kaza, ka yi bar kaza, ka yi kaza, ka bar kaza a addinance, to haka yake sarrafa ka a hukunce-hukuncensa na ƙaddara. Kowa bawan Allah ne da wannan sifar, ba wanda yake fita daga ƙarƙashin ubudiyar Ubangiji ta wannan ɓangaren, wato ta ɓangaren ƙaddararsa. Ko ya yi imani da Allah ko bai yi imani da Allah ba, ko ya yarda da maganar Allah ko bai yarda da maganar Allah ba, kai ko ma bai yarda da Allah akwai Allah ba, ba zai iya fita daga hukuncinsa na ƙaddara ba. Wannan shine abin al-islam al-qadari al-kauni, wa lahu aslama man fi as-samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Wanda ke sama da ƙasa duk gare shi suka miƙa wuya. Wannan al-islam al-qadari al-kauni babu wanda ya isa ya fitar da kansa daga cikinsa, tun daga irin halittar da Allah ya maka da irin yadda ya yi ka, wato ka gudanar da rayuwarka, baka isa ka fitar da kanka daga kaddarar wannan ba. To a nan ma za ka san cewa kai bawan wani ne, ba ka iya canza komai daga cikin yadda Allah ya tsara rayuwarka ba. Ya tsara rayuwarka, kana buƙatar shaƙar iska, kana buƙatar ka ci, kana buƙatar ka sha, kana buƙatar ka kasayar, ka fitsarar da abin da ka ci, duk kana da wannan buƙatar taka ta mutum, ta ɗan adam, wanda kuma haka Ubangiji ya so ka, haka ya so ka, haka ya harhaɗa ka. Khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. So ka gaya min wani kafiri da zai butulce ma wannan kaddara, akwai shi? Ba wani kafiri, duk kafircinsa, ya ce shi zai canza wannan tsarin ginin da Allah ya yi wa ɗan adam tun lokacin da ya fara halitta, kuma haka za a yi ta rayuwa har Allah ba wata rana da za a ce wai wani technology ya bayyana wanda za a canza wa ɗan adam fasalinsa. Mu koma muna kallo ta ƙiya, mu koma mu gani ta gaba, mu koma muna tafiya kamar abin nan da hannayenmu ba ƙafafuwanmu ba, ko a canza kunnenmu, a canza position ɗin kunnenmu, a mai da shi wani wuri. Ba wanda ya isa ya kawo wani technology da canza wannan halittar da Allah ya yi, ko mahaukansa. To wannan kaga tafiya akan wannan tsarin da Allah ya yi maka, ya ce kuma haka ya ga dama ka kasance, alama ce ta ke tabbatar maka da cewa kai bawansa ne. Kai bawansa ne. In ba bawansa ne, to ka canza wa kanka. Ka yi yajin aiki, ka ce ka daina bacci, ka yi har ka mutu ba za ka ƙara bacci ba, ka yi ka gwada. Sassan da baccin ba zai zo kwashi, ba ka san ma san da zai tafi da kai ba, sai dai ka ji ana ɗirmarka, ana ka tashi, ana ɗirkarka. To bawa ya dinga hango cewa shi bawa ne. To tunda shi bawa ne, ashe kenan duk abin da Allah ya so hukuntawa a kansa zai hukunta masa. Wa annahu abdun mahdun min kulli wajhin, shi bawa ne ga Allah ta kowace fuska. To bambancin kafiri da mumini, shi mumini wannan shu'urin da cewa shi bawa ne zai ƙara sa masa ƙasƙantar da kai gaban Allah. To kuma daga lokacin ya ƙara samun shiga da karɓuwa gurin Allah. Yayin da kake ƙara nuna ubudiyarka ga Allah, kuma yayin da Allah ke ƙara karɓar ka kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son a ce da shi abdu abdu, saboda wani matsayi ne babba. Ba kowa da yake samun wannan ubudiyya ikhtiyariya ba, ka ji cewa a karan kanka kai bawa ne, kuma kana ƙara kusantar neman wato kusancin da ubangijinka. Shi yasa Ibn Taymiyyah, kamar da Ibn al-Qayyim ya ka a cikin Madarijus Salikin, yana cewa man arada as-sa'adata al-abadiyya falyalzam 'atabata al-ubudiyya. Man arada as-sa'adata al-abadiyya, wanda yake so ya samu arziki na har abada, To ya ƙanƙamewa wato ƙofar zama jin shi bawan Allah ne, ya ƙanƙame wannan ƙofar. To yayin da kake ƙara kusantar Ubangiji da wannan, to a lokacin kuma yake ƙara jawo ka jiki, yake ƙara jawo ka jiki, yake ƙara wato kwararo maka baiwarsa ta ko'ina. To lokacin da mutum ya shiga cikin wata jarraba, to riƙa kawowa a ransa shi bawan Allah ne, kuma haka hukuncin Allah yake gare shi, kuma abin da ya ga dama yayi a kansa. Wa annahu abdun min kulli wajhin tajri alayhi ahkamu sayyidihi wa aqdiyatuhu bi hukmi kaunihi milkahu wa abdahu. Hukunce hukuncen shugabansa, mahaliccinsa shine Allah, suna gudana a kansa. Wa aqdiyatuhu, da abubuwan da ya zartar, abubuwan da ya zartar, hukunce-hukuncensa da ya zartar, su ma suna gudana a kansa. Saboda me? Saboda shi mulkin Allah ne, mallakinsa ne, kayansa ne. Kamar abin da ka mallaka, wanda ba zai zo tsaya kanka bai hana ka sarrafa kayanka da ka mallaka. Hularka taka ce, in ka ga dama ka sa, in ka ga dama ka ajiye, in ka ga dama ka ba wani, in ka ga dama ma ka sa almakaci ka yayyanka, ka bi wani, ka yi wani abin da shi mai amfani, ba ka yayyanka ka zubar ka zai ba almazaranci, ka yi wani abu mai amfani. Wannan duk naka ne. Wanda zai ce dan me yau baka sa hula kaza ba, ka sa kaza, kai ka ga dama kayanka ne. To da abin da kake mulkin mutum ne zai sarrafa kayansa yadda yake so. To kuma mu da abin da ke sama da abin da ke ƙasa duk mulkin Allah ne. Duk abin da yake sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu duk mulkin Allah ne. Fa yusarrifuhu tahta ahkamihi alqadariyya, don haka Allah zai sarrafa shi ƙarƙashin hukunce-hukuncensa na ƙaddara. Kama yusarrifuhu tahta ahkamihi ad-diniyya, kamar yadda yake sarrafa shi ƙarƙashin hukunce-hukuncensa na addini. Don haka yadda yake baka umarni a addinance, ya ce kaza nake so ka yi kuma ka bi, to haka nan abin da ya shafi ƙaddara ma haka za ka bi da duk irin hukuncin da ya baka. Fa huwa mahallun li jarayani hadhihi al-ahkami alayhi, saboda bawa mahalli ne, bigire ne na gudanar waɗannan hukunce-hukunce a kansa. Waɗannan su ne mahanga guda shida wanda mutum duk sanda wani abu ya same shi da bai ji daɗinsa ba, to ya hango waɗannan abubuwa shida. Ya hango janibin tauhidi, ya hango janibin adalci, ya hango janibin rahama, ya hango hikimar Ubangiji, ya hango godiya gare shi, sannan ya hango zamantowarsa bawa. Idan mutum ya zanto tare da waɗannan makaran guda shida, to zai ji sauƙin duk wani abu da yake faruwa da shi. Kowane abu zai faru da shi, duk girman zai zo masa da sauƙi. To malam ya gama wannan sai ya ce qillatu tawfiq wa fasadur ra'yi wa khafa'ul haqqi wa fasadul qalbi wa khumulul dhikri. Anan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ambaci wasu abubuwa 19 marasa daɗi, marasa kyau, waɗanda saɓan Allah yake haifarwa bawa. Abubuwa 19 marasa daɗi, marasa kyau, wanda saɓan Allah yake haifarwa bawa mai saɓan Allah. Duk sanda bawa ya kasance mai saɓan Allah ne baya tuba, yana dogewa akan saɓan Allah, na gudanar da rayuwarsa cikin saɓan Allah, daga fala gabarin ambatan Allah, baya tuna Allah, baya ambatan Allah, to waɗannan abubuwa guda 19 da ya ambata duk za su faru gare shi. Abu na farko, qillatu tawfiq, ƙarancin samun gaman katar. A rayuwar bawa yana buƙatar taimakon Allah a komai. Ko menene bawa yake yi, yana buƙatar Allah ya taimaka masa. In ya rasa taimakon Allah, ya rasa tawfiki, gamdakatar, to ya gamu da al-khizlan. Al-khizlan shine Allah ya watsi da kai.
Ya yi watsi da bawa, ya bar shi. Shine ma'anar qillatu tawfiq. Idan to duk abin da zai shiga ƙarshe sai kaga ya zo na da dama akai, ƙarshe sai ya zo ƙarshen abin bai nasara ba, ko abin ya zama masa bala'i, ko ya zama masa tashin hankali, ko menene. To saban Allah yana jefa bawa a cikin irin wannan, zamto baya samun tawfiki. Idan neman aure ya shiga, ko ya rasa auren, ko a yi aure shi amma ya sha wahala a hannun wata aure shi, idan ya ta bin ta zaizai. Ko yana neman haihuwa, Allah ya bashi ƴaƴan da zama masa tashin hankali. Ko yana neman dukiya, Allah ya bashi dukiya da za ta zama sanadiyar halakarsa. Duk wanda yana da cikin illatu tawfiq. Aka ce ka rasa tawfiqi, to Ubangiji subhanahu wataala ya cire hannunsa daga taimaka maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka banni da kaina daidai da kiftawar ido. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. Idan Allah ya taimaka muku, to ba wanda ya isa ya ci galaba akan ku. Allah ce in ko Allah ya watsar da ku, to ku faɗi wane ne shi da zai taimaka muku. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman. Wane ne shi wannan da zai iya kawo muku agaji ba Allah ba? Babu shi. To saban Allah yana jawo Allah subhanahu wataala ya watsi da bawansa, ya watsi da shi. Sannan fasadun ra'ayi, zanto ya tunaninsa ya gurɓace, ya haɗu da gurɓacewar tunani, gurɓacewar ra'ayi. Ko mai zai furta baki ya faɗa, sai ke ta mamaki, shi ka duba mutumin nan, ana ganin shi kamar zai hankali, ka duba wai ji maganar da yake yi. Duk mutumin da yake mai saɓan Allah ne, saɓan Allah ya zama masa jiki, to sai Allah ya jarabe shi da irin wannan. Kullum yayi magana sai an ji ba daɗi, mutane sun yi ta Allah wadai da shi. Ko wani abu ya taso ya ba da wata shawara ta zama gurguwa, zama duk shawararsa gurguwar shawara ce, baya dace. To dole yana daga cikin dalilan abubuwan da saɓan Allah da gafala ga barin Allah suke jawo mutum. Zama mai gurɓataccen tunani, mai gurguwar shawara, da duk abubuwansa da zai yi tunani a kai sai ka samu suna tafiya a baibai, a birkice, ba kyau. Sannan abu na uku, khafa'ul haqq, boyuwar gaskiya, boyuwar wato gaskiya ta ɓoye gare shi. Abin da yake gaskiya ne ƙarara, kowa ya fahimci gaskiya ne, amma shi ya kasa fahimta. Ai bayanin, ai bayanin, ya ce kai shi bai shiga ƙwaƙwalwarsa ba. Ga kuma hujjoji na zahiri duk ya gani, amma gaskiyar ta kasa bayyana gare shi, ta zama a cikin ɓatansa. Wataƙila ma ‘ya'yansa da jikokinsa duk su taso su bar abin da yake, su bar shi shi kaɗai a ciki. Gashi ya tsufa ya girma, amma yana nan cikin ɓatan, ya kasa gane gaske shi. ‘Ya'yansa na cikinsa duk sun bar shi, matarsa ma wataƙila a gida ta daina, amma shi yana nan kai. An taɓa shi ya ce shi bai ga bai yadda ba, bai kuma gane cewa abin da yake ba da kyau ba. In ka bibiya akwai saɓan Allah a cikin rayuwarsa. Saɓan Allah ya yi, sai Allah ya jarabi mutum da wannan. Gaskiyar ta kasa bayyana gare shi. Allah shine mai shiryar da wanda ya ga dama, mai batar da wanda ya ga dama. Yana shiryar da wanda ya ga dama yayin da ya cancanci shiriya, yana kuma batar da wanda ya ga dama yayin da ya cancanci bata. Duk wanda kaga Allah ya shiryar ta ya cancanci shiryar, duk wanda kaga ya batar to ya cancanci batar ne. Allah ba zaluntar kowa.
Ba zai dulmiyar da wani cikin bata ba haka kawai, sai dan ganin ya cancanci batar. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, qawma al-fasiqin. Za ga ana faɗar sifa, sifan nan ita ce illa, ita ce dalilin da yasa ba sa samu wannan shiriya. Za ya samu shiriya saboda azzalimi ne. Allah ba zai shirye da shi ba saboda azzalimi ne. Allah ba zai shirye da shi ba saboda fasiki ne. Allah ba zai shirye da shi ba saboda ɗan ta'adda ne. Saboda haka sai Allah ya batar masa da ganinsa, ya kasa gane gaskiyar saboda saɓan Allah. Sai na huɗu, fasadul qalb, zuciyarsa za ta lalace. Abin da yake gyara zuciya shine da'a ga Allah, biyayya ga Allah, shi yake gyara zuciya. Yayin da ya zanto mutum yana kyautatawa a cikin rayuwarsa, yana ayyuka masu kyau, to sai Allah ya sanya haske a fuskarsa, ya sanya haske a zuciyarsa, ya sanya masa karbuwa a cikin jama'arsa, ya yalwata masa a cikin rayuwarsa. Wannan magana ce ta Al-Hasan al-Basri. Inna lis-sayyi inna lil-hasanati diya'an 'ala al-wajhi wa nuran 'ala al-qalbi wa qabulan min al-khalqi, sannan wasi'atan fi al-'aishi. Duk mutumin da zai zama mutumin kirki, to sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa annuri a fuskarsa, kuma ya sanya annuri a zuciyarsa. Sannan Ubangiji ya sanya masa karbuwa a cikin mutanensa, sannan kuma har ila yau Allah ya sanya masa yalwa a cikin rayuwarsa. Ba za ka same shi da kuncin zuciya ba a koyaushe, za ka same shi yana walwala a koyaushe, za ka same shi farat-farat cikin raha, za ka je ka same shi kullum cikin kunci da damuwa da jin haushin mutane ba. To alhasana ita take sa wannan, zanto zuciya ta gyaru. To in zuciya ta gyaru kuma komai na mutum zai gyaru, dan ita ce ke jagorancin gangar jikin. In ta gyaru komai zai gyaru, in ta lalace kuma komai zai lalace. To yadda alhasana take gyara zuciya, haka sayyi'a kuma take ɓata zuciya. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Wace abin da suke tsoruwuta suke aikatawa marasa kyau, shi ya kanta akan zukatansu, shi ya rufe musu zukatansu. Falamma zaghu azaga Allahu qulubahum thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum. Haka da ka juya wa Allah subhanahu wataala baya, ka juya wa da'arsa baya, sai Allah ya juya zuciyar. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka Allah ya dinga jujjuya idansu da zukatansu saboda sun ƙin imani da shi. Sai Allah jujjuya zuciyar tasu kama lam yu'minu bihi awwala marra. Kuma Allah ya bar su suna tafa gamniya cikin makantarsu, cikin shishigin su. Saboda haka saban Allah da bijirewa ambatan Allah da rashin tuna Allah, kawo Allah a zuciya yana sa zuciya ta lalace. Malam Mubarak yana ce mun lokaci yayi. Za mu tsaya anan insha Allah, karatu na gaba za mu kammala abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.